Ya dawo Kano.
Eh.
Muna da labarin cewar
1954, 1954.
Marigayi Alhaji Ahmadu Inuwa.
Dalilin auren Dalilin auren Alhaji Tijjani Hashim Galadiman Kano. Wannan auren shi na farko da ya 54 shine dalilin zaman Shata Kano. Nan kuma sai shekara 5 da wata 6. 1959 suka samu dan misunderstanding, minor misunderstanding da shi da sarkin Kano Sanusi. Shine sarkin Kano Sanusi ya faɗi mashi wata magana wadda ta ɗan tsorata shi, shi kuma sai ya bar garin. Ba wai korar shi akai ba.
Profesa, a ce karama ce maganar?
A'a, wallahi ni aure na karama ce. Ce mai yayi, a'a, aikawa yayi aka kira shi cikin halo.
To ga
Shi sarkin Kano su bi kaɗai, daga shi sai Shata sai Allah. Sai ce, to Shata, maganar da ka je gidan rediyon Yamai, gidan rediyon Amfani na Yamai a game da Sardauna. Magana ta dawo cikin kunnuwan mutanen NPC a cikin Najeriya. Kuma an wanki wannan hwaihwai, an sa wannan shiri a Lagos, an sa shi a sauran gidajen rediyo na Najeriya gaba ɗaya. An ji magana da kai ma Sardauna, kace wai wani can wohi wai ya yi Sardauna daraja. Jubbo Bukari mai neman takarar shugabancin Nijar a ƙarƙashin jam'iyyar Sawaba ya yi Sardauna daraja. Saboda haka magana ta je wurin kunnen Sardauna, kuma Sardauna ya ji. Kai kana zanna a Kano kuma muna tare da kai girma da arziki, mun riƙe ka saboda amana da mutunci, saboda muna ganin kai ɗanmu ne. Sardauna zai kawo ziyarar aiki a nan Kano wata mai zuwa, kuma kwana 5 zai yi a Kano. Ƙaƙa kake jin za ta kaya tsakaninka da mai girma Sardauna? Ga ka ga Sardauna a cikin Kano. Kano ce kuma Sardauna ce.
Can kuma ka ce wani banza wofi.
Kano ce kuma in ji sarkin Kano Sanusi. Ya ce ma Shata, dakata ka ji kai, Kano ce wa. Kano ce wa kuma Sardauna ne. Yadda ka sanya shi da siminti. Kano ce kuma Sardauna ne. Kai kuma ga kamar roƙi. Ya kake jin za ta kayan ga ka ga Sardauna kun kasance a cikin gari guda Kano? Sai jibi ya fara keto mai, sai ce a'a, ba jibi za ka yi ba. Ya za ka yi? Shata ya shiru. Sai ce to ba komai, tashi ka tafi, to mu san yadda za mu gyara abin. To duk inda ka ji mutum kayi mai laifi ya ce maka ba komai. To ba komai Ba komai shine ma ɗakin mugun abu.
To da komai din.
Duk inda ka ji an ce ba komai, to komai na nan ta yi. To for the fear of unknown, me zai faru? Sai Shata sai bar garin Kano.
To amma Shata ya manta cewar shi Sarki Sunusi ya haifi ɗa wadda Sardauna ya aura masa, kuma 'ya'yan nan guda biyu ta Shata ya musu waƙa.
To wallahi
Akwai Wamban Kano Habu na gidan maji.
Eh, yana auren Hajiya Inno.
Yana kuma auren Hajiya Inno diyar Abu. Sardauna 'ya'yansa dama mata guda uku.
Eh, da Hajiya Aisha da Inno da Hajiya Luba.
Da Luba Inno.
Wanda ya rasu tana cikin ciki. Ita ai tana nan da rai.
Ita wa?
Hajiya Luba.
Eh, ita Luba tana nan da rai.
Eh, gaishe ki iyan Daura Luba. Kuma ita ce Luba ya sarkin Sudan Shehu.
Luba
Eh, ƙwarai ƙwarai.
To waɗannan baka ganin watakila shi Sarki Sunusi ya yi ne wannan domin ya wanke kansa, kada a ce ya ba Shata gurin zama a garin da yake ganin cewa Sardauna shi ma faɗan Kano ne, tunda mahaifiyarsa a cikin gidan sarki ce?
Wato ina ganin dama iska ta iske kayan kaba na rawa. Sarki mijin ya sarki Labaran ya taɓa gaya mani, ya ce da Musa Dabalu da Inu Caji da Hamisu sarkin kiɗa su suka je suka gurfana gaban sarkin Kano Sanusi, suka roƙe shi alfarma, suka ce don Allah dan Annabi ka taimaka, Allah shi baka nasara kamar yadda Allah ya taimake ka, ka koro mamu Shata daga Kano, saboda ya ishe mu, ya buwaye mu, ya hana mu zama lahiya, ya zo ya anshe gidan hwada, ya anshe ko ina kaɗe kaɗan su can na hotel, kuma ya zo nan ma hwada inda muke cin abinci ya anshe, ya tattara, ya yi kyanken, ya hana mu komai, ya hana mu walawa, ka taimaka ka kore shi. Sai ce to shikenan. To sai ga wannan dama ta faɗo.
Shi ne ai dama waccan da maganar da kai ta yanzu. Sai gungumo kan abokan sana'ar shi Shata ɗin da suka kai kuga gurin Sarki Sunusi.
Ya rasa yadda zai yi Shata magana. To sai ga wannan dama ta faɗo.
Yawwa, su ne can Waccan damar ta faɗo.
Eh, ta faɗo.
Ta hirar da aka yi. To amma a 1900 da nawa kace?
Da 59 zuwa da 60.
To amma ai 1960 Najeriya ta samu mulkin kai a hannun Turawan mulkin
Eh, to kada ka manta, ai 59 kuma aka yi zaɓe.
A'a, ba wai ina zuwa, ai ban je.
Ai shi Sardauna.
Ban je inda nake so in je ba.
To ina jin ka.
A 1960 Najeriya ta samu yancin kanta a gurin Turawan mulkin mallaka.
ƙwarai.
Shata kuma ya yi wata waƙa wadda ya wa Sir Ahmadu Bello. Ka tuna waƙar?
Wace ce ciki?
Akwai wadda yake cewa yana tausansa.
Eh, wannan October 1962 wannan waƙai.
To bayan kenan ya bar Kano kenan yayin wannan waƙar?
Bayan ya bar Kano mana.
Saboda ka san a lokacin ake duk wanda zai sallah ya yi ta
Ai Domin Allah, in ba kai ka bari dan kanka. Ahmadu sai an ɗauka mashanka kanka.
Duk wanda ya sallah.
Sadauke Shehu Magaje Mamman.
Duk wanda ya sallah sai an ɗauki wani ɓangare na lada.
An ba Shehu Usman Dan Fodio kakansa Saboda ai shi ya musuluntar da kowa, ya kafa turba musu, ya kafa wannan sarakuna wanda suka zo suka kori haɓi.
An ba Shehu Usman Dan Fodiyo. To, wannan waƙar da za ta wanke Shata a gurin Sardauna, ko wannan maikin dai da ya yi shi a Nijar yana nan?
To ai baka ma sani ba, Malam Ibrahim. Kai Shata ba ka ba Kano 1959. Yana can yana wato banza ta kori aka yi.
To.
Shi Shata yana zaton tunda mutanen NPC sun haɗa shi da Sardauna, ya koma daga Musa sai koma Huntuwa. Yana nan zanne Huntuwa ran nan October 1962 sai mai girma Sardauna Firimiya sai ya kai ziyara Ingila da India da kuma Pakistan. Ingila, India, Pakistan, ya wuce Saudiya sai ya aikin umara. Ana sa ran ranar wata Juma'a zai sauka a filin jirgin saman Kaduna. A Kaduna a Huntuwa sai Runtun makaɗin Shata, Lawai Runtun, da shi da Batura sarkin magana, ba Batura sarkin makaɗan ba ko ba.
Batura sarkin magana.
Batura sarkin magana, sai suka yi shawara suka ce abinda za mu yi, wannan ya maɗi ya kamata mu kashe yau. Wannan hidima da Shata ke ta ɓoye-ɓoye duk ba zai kai shi ga mahita ba. Yana ta gudun Sardauna, kuma Sardauna shine arewa, shine shugaban arewa na sarakuna gaba ki ɗaya da ministoci.
Kuma Shata ba zai yiwu ba ya sami
ɗaukaka da ta goma shi. Ɗaukaka shi kawai yawo
ba ba tare da ya kamun kafa wajen Sardauna nan ba.
Na gode maka. Saboda haka mu tafi mu tattago shi aje, aka tafi gida aka tarar da Shata bai nan. Sai suka ruga suka tafi Musawa, matan Shata suka ce yana can gona wajen aikin gona. Suka tafi Musawa suka same shi a gidan gonar shi inda yake aikin gona, suka ce ka zo mu tafi tarbar Sardauna. Sai ce a ba zan je ba tunda an riga an haɗa ni da shi. Ya ce an ka ce a ka zo mu tafi, dai wata ya maɗi da a kashe ta, duk abin da zai maka ko hukunta ka zai yi, ya hukunta ka ya ci mutuncin ka, duk abin da zai maka ya yi abin ta wuce, amma ba ta yiwuwa a ce kai da Sardauna kun yi distance ɗin kanku cewa ba ku gaisawa gaskiya, saboda tunda shi ke da tagomashi, shi ke sharafi yanzu a Najeriya. Komi ma zai maka za mu yi alkahura a yi mu tare, duk wani hukuncin da za a yi maka mun yi alkawari za a yi mu wannan abu tare. Ya ce to shi ke ya zo shirya.
In ji sarkin magana.
In ji sarkin magana da da Runtun makaɗin Shata.
Da shi da Lawan
Suka tattagi Shata aka zo Huntuwa aka shirya suka tahi Kaduna tarbar Sardauna. Da aka tafi hilin jirgin sama airport na Kaduna, ƙaramin hilin jirgin sama na Kaduna, sai aka shinhiɗa wani jan kyallen na alfarma har ya zuwa can inda jirgi zai sauka.
Jan kyalle wanda ake yi
Kaga nan layi ne na sarakuna, sarkin musulmi Garba na uku dattijo shi aka sa daga farko, daga nan sai sarkin Kano Sanusi. Ham layi ya tafi na sarakuna ga sunan su Aliyu wane ne suka tafi, su sarkin Bidda, ga duka sarakuna na arewa. Wannan kuma layin da ya ɗauka ya nan ya yi arewa shine da ministoci. Nan kuma da ya ɗauka ya shata ya nan ya tafi ya kudu shine layin makaɗa da mawaƙa. Ka san wanda ke farko? Musa ɗan Ƙwairo. Musa ɗan Ƙwairo, daga nan sai Ibrahim Nabu mai kukuma, sai Ahmad Doka mai kukuma, sai Hama, sai an ɗan Saraki shine na huɗu. Waɗannan front line makaɗan Sardauna kenan. Musa ɗan Ƙwairo, Ibrahim Nabu mai kukuma, Hama mai kukuma, Ali ɗan Saraki mai kukuma, sai Ahmad Doka. Haka suka jeru. Sai ga Dodo ya sako. Yana zuwa a ran nan kuma duk makaɗan nan dama su suka haɗa shi da Sardauna, dama ba su ƙauna su ga yana tare da Sardauna. Dama su Allah Allah suke dama ya gudu. Dama su jin daɗi suke da wannan gaba.
Sai ga Dodo.
To amma saboda ta goma shi da farin jini da kuma cewa shi ne sarkin makaɗan kuma, sai ɗan Ƙwairo ya kutsa mai sai ya shiga na farko. Ka ji kai, ɗan Ƙwairo sai ya kutsa wa Shata sai ya shiga na saboda haka a nan inda aka yi kuri from the focus, Shata na kusa da sarkin musulmi Garba na uku, kuma Shata na kusa da minista na farko shine Bashar Mai Daura. Dama shi Bashar shi aka sa daga farko.
To.
Biyar tana yi wu sai ga jirgi ya sauka, yana sauka sai ga mai girma Sardauna ya sauka. Wannan jan kyalle shi ya taka ya taho har wajen sarakuna. Yana zuwa wajen sarakuna sai ya miƙa ma Garba na uku hannu suka gaisa. An dawo lahiya lahiya da sai ya miƙa ma sarki na gaba, wato sarkin Kano Sanusi. Daga nan sai sarkin Katsina Usman Nagogo, sai aka tafi ya bi su ɗaya sai da ya gama da sarakunan nan sojan 50 da wani abu.
Kada kuma sai
Sannan sai aka dawo layin ministoci, su Aliyu Makaman Bidda, su baban Shehu Musa Yar'adua, sannan minista na Lagos Affairs, wannan Musa Yar'adua, Su wane ne, su Bashar Mai Daura, aka bi su gaba ɗaya su ma aka gama.
Musa Yar'adua.
Ana dawowa sai kan makaɗa da mawaƙa sai aka goce da ihu a gaya za ta kaya.
Ga Sardauna ga Shata.
Daga nan sai tsanga sai ya ce ma Shata kai goce da tambura, a goce kawai da tambura, ba wani makaɗin da ya fara kiɗi, kawai tsanga ya karmarce mai ce Shata goce da tambura.
Dama ya tura makaɗan?
Da baka a'a. Yaushe ai ba shi kaɗai zai taho ba. Kawai daga nan sai Shata, sai aka goce da tambura. Sardauna Bahago ɗan Hassan, gulbi kakkashi mai gardama. Gulbin ruwa magajin Mamman, magajin Hassan, mai kai maza gaci.
Mai kai gaci. Kwarai kuwa.
Yana zuwa kawai daga nan sai miƙa ma Shata hannu shi Sardauna. Sai ya dukursa haka, sai ya miƙa mai hannu nesa nesa, ya kama shi riƙe gam. Sai Shata ne mai zana mishi, sai ya riƙe shi gam, ya ƙi ya saki hannun. Ya ce mai Shata na? Sai ce Allah shi baka nasara, Shata na. Shin Shata na? Ya ce Allah shi baka nasara, Shata na. Shata na? Ya ce Shata ne, Allah shi baka nasara. Sai ce amma ka yi mana laifi. Shekara 3 ban ganka ba. Ka ɓace ka tahi, ana ta wasu zantuttukan banza da wuhi. Aka ce wai ka je Nijar ya mai, wai ka yi wata magana da ta shahidar ce ƙarya ake yi. Ba dai Shata ba, Shata ba zai ma wannan magana ba yadda muke tare da kai. Ni ban ji daɗi ba da ka gudu ka bani. Manta da su, wannan zancen molanka ne, zancen banza da wuhi. Ma abokan gaba ne suke so su haɗa mu da kai. Ni ko na tabbata haka Allah kai mai ƙaunata ne, ba za a ka je ka zage ni. Bari ka ji in gaya maka, nan ba wurin tarban mai girma Sardauna ba ce. Ka zo gidana ƙarhe 9 ka taya ni hira.
Sai an je gida?
Ya waiga sai ce ma 'yan doka, Shata zai zo shi da bakin tawagashi, ban ce duk wani makaɗi zo ya same ni ba ƙarhe 9. Shata nan ba wurin tarbata bace. Ka same ni gida ƙarhe 9 bakin gida, 9 taimaka bakin gida kai da makaɗanka. Ku zo ku shigo ciki ku taya ni hira ni da ministoci. Yana sakin shi bai miƙa ma next person ɗan ƙwairo hannu ba.
Ɗan ƙwairo ba,
Sai ya faɗa mota sai aka tai gida. Ba sai muka ta ciya ba.
Wuta ta ƙara huruwa. A wajen Sardauna ta mutu, amma a wajen mawaƙa kuma ta ƙara ruruwa.
To, da aka ta ƙara ruruwa. To saboda haka da aka tafi gida ƙarhe 9, Ahmadu Doka mai kukuma ce man sai ya shirya su waye Ali ɗan Saraki duk makaɗa da mawaƙa sai suka tai gidan Sardauna. Sun ɗauka zancen Sardauna kamar ba haka ba ne. Ga su ma makaɗa ai dole a basu su shiga.
Musamman Ali ɗan Saraki.
Musamman Ali ɗan Saraki.
Tunda ce duk wani masallacin da ke Najeriya in kaga kwano an buga, to Sir Ahmadu Bello ya sa a buga shi.
Eh. Subhanallah, haka ya faɗi.
Haka ya faɗa.
To ana zuwa 9 na buga ƙyararren agogo 9 na bugawa, sai 'yan doka masu guntattakin wanduna.
Wando, eh.
Sai suka zo suka ce, eh, ina Alhaji Mamman Shata Katsina? Sai ce gani. Sai aka ce ƙirga iyakan mutanenka. Suka ƙirga Ado Shata wani makaho ne a Hunto, shi ma yayi waƙa yana kwaikwayon Shata a da.
Eh.
Shi Shatan Hunto ne.
Wanda ya samu lamunin Shata, ya samu lamunin Shata cewar ya je ya amsa sunan Shata.
Eh? Eh, ƙwarai. Makaho ne a lokacin da na inta, amma ban sani ba ko yana da rai. Ado Shata shi ma yayi waƙoƙin Shata, Shatan Hunto kenan. 1943 shine Shatan Huntuwa. Yake ce mana su 9 aka ƙirga. Suka shiga, suna shiga sai aka kulle gate, su aka ba su ɗan ƙwairo waje. Su Hama mai kukuma, su Ahmadu Doka mai kukuma, su Ali ɗan Saraki, su Ibrahim Nabu mai kukuma. Shata na shiga hwalo, ga mai girma Sardauna, ga kowa, ga ministoci, ga sarakuna.
Ga kuma Sarki Sunusin.
Ga kuma Sarki Sanusi. Sai aka yi waƙa ta awa 1. Ado Shata ce mana waƙa ce ta manya. Aka buga waƙa ta awa 1. Ya mai wannan waƙa. To a nan ne ayi wannan waƙa ta cewa ga magana guda uku ne da kai jikan Nana. Na farko ina ƙaunarka dan kakanka ɗan Fodiyo.
Dan kakanka ɗan Fodio.
Na biyu ina tsoronka, duniya ta kuce Amadu.
Duniya ta kuce kai ko mai Prime Minister guda abokan gaba ka sai.
Na uku ina tausayinka, abokan gaba ka sun yawa. To daga nan sai Sardauna sai ya mi amma faɗan baje min duniya.
Shi ko ɗan bijimin duniya zai iya ɗauke kowane kwararniya.
Amadu ɗan baje min duniya.
Eh.
Sardauna Amadu jika Nana Sadauki Shehu magaje.